Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin ƙwaƙwalwa. Wasu ka ce mafarkin ƙwaƙwalwa dukiya ce tararriya wadda aka aje ta, amma a wurin da yake ba a isa a gane wurin ba sai dai in an yi bincike ko kuma wanda ya aje ta. Ga abin da Shafi Gani Annabulisi ya fassara mafarkin ƙwaƙwalwa a cikin littafin sa Taɗir, mujalladi na farko, shafi na 121, babu dali, babu da yake magana akan harfin dali, yake cewa duk wanda ya gan shi da ƙwaƙwalwa ma babba, to lallai zai zama mai hankali. Idan mutum ya ga bai da ƙwaƙwalwa, to shi kuma wannan zai zama jahili. Duk wanda ya ga ya ci ƙwaƙwalwarsa ko kuma ya ci ɓargonsa, to lallai zai ci wani ɓangare na dukiyarsa ko zai ci wata dukiya ta hanyar ilimi. Jama'a, bayani da yake magana akan ɓargo ko yake magana akan ainihin dimag, watan kamar ƙwaƙwalwa, yana da tsawo, yana da yawa, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a lambobin da muke sa a editing, mu yawa ƙara samun wani bayanin. Kowa zai yi mafarkinsa kala kala. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.